Dukkanin halittu da suke sammai da dukkanin halittu da suke kasai, sabbaha yusabbihu ko yusabbihu, suna tsarkake, yusabbihu ma fi samawati wa ma fi al-ard, suna tsarkake abin da yake sammai, a yusabbihu dukkanin halittun da suke sammai da halittun da suke kasai suna tsarkake, yusabbihu lillahi, suna tsarkake Allah ta'ala. Ma'ana suna tsarkakewa, ma'ana abu ne wanda suke yi kore yaushe. Yusabbihu, suna tsarkake kore yaushe suke yi, har yanzu ma suna yi, da suna yi, kuma har yanzu suna yi, kuma nan gaba za su ci gaba da yi. Shine al-istimrar kenan, suna tsarkake Ubangiji. An ce ma fi samawati ya haɗar da mutum ne, dabbobi ne, tsirrai ne, wato daskarin abubuwa ne, duk suna tsarkake Ubangiji. Wani irin tasbihi suke yi? Tasbihi wanda akwai tasbihi wanda muke yi, kun ce subhanallah, wanda muna yi ne abin nan abin da zaɓin ko subhanallah. Akwai wanda kuma dole sai ka ranka wa Ubangiji. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Shi da galibi wanda suke ƙoƙarin su ce ai tasbihin kaza kaza ne, tasbihin kaza kaza ne, tasbihin, to kuma sun yi ijtihadi ne. Allah ya ce walakin la tafqahuna. Al-malik, wato sarki wanda yake mamallakin dukkanin komai, shine wani tasarrufi. Al-quddus, tsarkakakke, wanda yake ya tsarkaka ga dukkanin tawaya, ya tsarkaka ga abin da marasa hankali suke siffanta shi da shi, ko marasa hankali suke danganta waninsa zuwa gare shi. Allah ya tsarkaka a ce daga dukkanin tawaya, ya kuma tsarkaka a ce yana da wani kini. Al'azizu, sarki mai rinjaye a cikin mulkinsa. Alhakimu, gwani kuma cikin tsare-tsarensa. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Wannan huwa, wannan Ubangiji wanda aka yi bayanin abin da yake sammai da ƙasai suna tsarkake, su ne mata tasbihi, kuma aka ce shi ne mamallakin komai, kuma shi ne tsarkakakke, kuma mabuwayi, kuma gwani. Mai wannan to kuma shi ya aiko manzon Allah. Shine huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aiko rasulan, wani babban manzo, fil ummiyina, a cikin ummiyai. Wata al'umma ce ta Larabawa wadda ba ta saba da rubutu da karatu ba. Ko ka ce abin da ya rinjaye a rayuwarsu shine rashin rubutu da karatu. Ba za a rubuta ba ko a karanta. Komai rayuwarsu suna dogaro ne da hadda. A faɗa a haddace kawai shine dogaronsu. Saboda Allah ya ba su, ya ba Larabawa kaifin ƙwaƙwalwa ta hadda, musamman Larabawan wannan lokaci. Mutum zai zo ya biya waƙa mai baiti, baiti 10, baiti 20, 30, 50, ya biya sau ɗaya, bai bakwai da bakwai dare sun haddace. Kawai su dogara su komai hadda. Ka faɗa kawai a haddace. Ciniki ka faɗa a haddace. Komai a zo a haddace, da hadda kawai ake dogaro. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikima tasa da ya tashi sai saukar da Alƙur'ani. Ya ce gurin ajiye shi na farko kafin a rubuta shi kira. Shi yasa idan manzon Allah ya zo ya karanta, duk sun haddace. Zai zo ya yi sallah, ya ja sura mai tsayi yana yi, wanda ya ma ya zo baya na aka saukar da sura, yana ji a sallah ya haddace. Duk sun haddace. Ina san ko Ummu Sulaim ce take cewa na haddace suratul Qaf a bakin manzon Allah, saboda yana karanta ta a ranar Juma'a, tana ji ta haddace. To su ummiye ne, bin saba da rubutu da karatu ba, rubutu a rubuta a karanta ya karanta a wajensu. To a cikinsu Allah ya aiko da manzo, wani babban manzo, wanda Allah shi min daga cikinsu, domin shi ɗin ma irin jinsin su ne, shi ma baya rubutu baya karatu.
Tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik wa ma kunta, baka zama ya Rasulullah, tatlu min qabli, kana karanta wani littafi kafin a sauko da Alqur'ani, wala takhutuhu bi yaminik, wato damanka hannunka ba ta rubutu. Idan da a ce ka iya karatu, ka iya rubutu, lartabal mubtiluna, da mabarnata, maƙaryata, ya ce lartaba sai shi kokon ci a ba wani shi ya tsara. Ka san ma ai gwanin karatu ne, ko da ma ka san ai gwanin karatu ne, gwanin rubutu ne, ya je ya karanta ne, ya ga wani guri, ya je ya kwafo, ya an kwafa masa ya karanta. To shi an rubuta ba bai san da aka rubuta ba, in kuma an ce rubuta bai yi ba, haka Allah ya yi shi. Me yasa Allah ya shi haka? Dan mu'jiza ta zama mafi ƙarfi. Domin da wanda ya rubutu ya karatu ne ya zo da abin da ya gagari masu rubutu da karatu, to mu'jiza ce, amma ba mai ƙarfi ba, kamar wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya zo da abin da mai rubutu da karatu ba zai iya ba. Idan lartaba farko ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To Allah ya ce daga cikin su, da Allah ya aiko wannan manzo mai girma daga cikin su, wannan akwai sharafi ga su Larabawa, wanda Allah ya zaɓi annabin ƙarshen zamani ya zo daga cikin su. Amma wannan sharafin nasu da yana ya ba su, yaushe za su amfana da shi? Wanda ya bi shi. Amma wani bai bi shi ba, bai amfani da rabon ba. Domin da aka aiko shi a cikin Larabawa, Larabawa wasu Qurayshawa ba su yi imani da shi ba. Wani ma a gidan ɗan gidansu ne ma, ina su Abu Lahab, bai imani da shi ba. Amma sai ga kuma wani ya zo daga garin Habasha, ɗan Afirka, ya yi imani, kuma ya zama lalanin manzon Allah. Kuma har manzon Allah ya jiyo sabon tafiyarsa a gidan aljanna. Kai ko kana nan balarabe ɗan balarabiya, amma ina. To kasancewa yana daga cikin Larabawa, wannan sharafi ne Allah ya ba su. Kuma wannan sharafin ne ya sa su kuma Yahudawa suka ce ba za a yi haka ba. Suka ce ba za a yi haka ba. Bayan da kuma a cikinsu yake zuwa, suka ce ba za a yi haka ba. To sun yi kuskure. Haka Allah yake da masa. Kamar kai ne ka taso a gidan, ka taso a cikin ɗan birni, wani almajirin gidan ku ya zo ya kuɗi ya baka. Sai kai haƙuri. Karanta ka ce ranka ya daɗe. Kakka damu, rayuwar ba haka take. Kamar yadda da ya ba wa iyayenka, ya ba ku, bai ba su ba, kuma yanzu ma ya ba su, bai ba ka. Haka rayuwar take. Babu abin da zai dame ka. Ba abin da zai dame ka. Haka rayuwar take. An gane ko? Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Likulli shay'in idza ma tamma nuqsan, fala yakunu bi tibil ishi insani. Hiya al-umuru kama sha'at wa yuwalu. Man sarrahu zamanun sa'atu azman. Wa hadhihi dar la tabqa ala ahad. Haka rayuwa. In ka fahimci rayuwa ko, sai ka samu sauƙi. Amma in baka fahimci ta ba ko, sai ka wahala wallahi. Babu ruwanka, ba abin da zai daga maka hankali, ba abin da zai dame ka. Komai zo rayuwa ce. Man sarrahu zamanun sa'atu azman. Wanda wani lokaci sa kai farin ciki, wani lokaci zai sa kuma samu damuwa. Haka Allah ya shirya. Kai da kawai ka bi Allah. Abin da ake so, in ka tsinci kanka a cikin daidai, to ka bi Allah da daidai din da daɗin da ka samu. In kuma ka sami ka a cikin takura, kuma kai haƙuri ka bi Allah. To su Yahudawa sai suka kuskure wannan rayuwa ɗin. Ka ce, a dan me za a ce a cikin Larabawa? Allah ya ce, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Ma'ana wannan manzo din yana karantawa wa'annan mutane ummiyai ayoyin Allah, yana karanta musu. Wani ayoyin Allah ne? Su ne waɗanda mun ma muke karantawa a Shababul Qur'an. Allah mun gode maka kai mana wannan baiwa. Wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su ga daudar kafirci da daudar bauta wani Allah da daudar miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Suna bauta wa gumaka, a tsarkake su, Allah za ku bauta wa. Suna da wasu itiqadu ba na daidai ba, aka ce wannan ba daidai ba ne ba.
Sun zo suna zaluntar mata, a ce ba daidai ba ne ba. Suna zaluntar ƙananan yara, a ce ba daidai ba ne ba. Duk wannan ba daidai ba ne ba. Suna yaƙayin juna, ba daidai ba ne ba. Haka kullum mutum ya kama wani ce ya zama bawansa, ba daidai ba ne ba. Duk musulunci ba daidai ba ne ba. Yana tsarkake su ga dukkanin miyagun ɗabi'u da halaye da itiƙadatu. Sannan kuma ba kuma daga cikin tsarkin kuma ga tsarkin zuciya. Ba na ga zuciyar mutum fes. Da an akwai irin ƙullata, akwai hasada, akwai ƙyashi, akwai kaza, akwai ka, duk a wanke wannan. Kana ganin kafi wani ka, duk a wanke wannan. To haka manzon Allah ya mai da su. Wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana sanar da su littafi shine alqur'ani, wal hikmata, da hikima shine hukunce hukunce. Shi ne kuma malaka cewa wal hikmata da sunna, domin da hukunce hukunce. Wa in kanu, ko da yake da sun kasance min qablu, kafin aiko manzon Allah, da fi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake bayyananne, ba sai maka bayani ba. Bata bayyananne, ka gina abu da hannunka ka ce kuma shine zai dinga amfanar da kai. Ina ya bata ne. Ka haifi yarka a cikinka, amma ka zo ka yi rami da ranta ka binne ta. Ai wannan bata ne. Da fi dalalin mubin. A nan aya in ga cewa da Allah ya ce yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su. Wannan shine abin da ake nema ga ilimi. Ilimi ka samu sani, ka samu kuma kyan zuciya, ka sami sani, ka samu tarbiyya. Amma idan mutum yana da ilimi, amma ilimin nan bai mai da shi nagari ba, to wani ilimin nasa wani lokacin sai ya zama cuta gare shi. Abin da ake so ilimi ya mai da kai nagari, tarbiyya kenan. Kaga a nan sai da ya ce yana tsarkake su, yana kuma sanar da su littafi. Sai an samu tsarki. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Wa akharina, haka nan da wasu ma. Sanda aka ce Larabawa ko ummiyai ko, to ba su kaɗai ba ne ba. Tashi wa akharina, da wasu ma, minhum, daga gare su, lam yalhaqu bihim, tukuna ba su risku bihim da su ba. Da wasu wanda ba su risku da Larabawan nan ba, ba su risku da su ba a zamaninsu ko a bayansu, da wasu ba su risku da su ba. Wannan ya haɗa da sauran mutane. Shi za ga tafsirin yana iya ɗauka da wasu ba su risku da su ba, su ne waɗanda ba Larabawan ba. Wasu wanda ba su risku da su ba, su ne waɗanda suka zo bayan zamanin manzon Allah har zuwa ya haɗu da mu kenan. To wa akharina, dukkanin waɗannan su ma ya tulu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Su haddasu su ma Allah ya aiko manzo a gare su. Abin da yake daga cikin wata fasala da aka samu a ɗayan wa akharina minhum shine wasu su, ma'ana wasu Larabawa, lokacin da wannan aya ta sauka, a kamar da Abu Hurairah yake faɗa, muna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar da wannan suratul Juma'a a ciki wa akharina minhum lamma yalhaqu. Sai suka ce ya Rasulullah, su waye? An ce har su uku. A wata ruwaya Abu Hurairah ya Rasulullah, su waye? Sai manzon Allah a lokacin a ciki ce a cikin mu akwai Salman al-Farisi. Sai annabi ya daga hannunsa ya dora akan Salman al-Farisi, ya ce law kana al-imanu inda surayya la nalahu rajulun min haula. Ai da imani ya je can, ina can surayya, wato tauraron surayya ya yi nisa, to mazaje daga waɗannan ko sai sun je sun samo shi. Nan me yake nufi kenan? Wa akari da irin bai bayi kenan, ana wanda ba Larabawa ba, domin Salmanu baya daga cikin Larabawa, mutumin Farisi ne. Ma'ana shine ma akari na minhum shine da wasunsu, ma'ana waɗanda ba Larabawa ba. Wa akari da minhum, da wasunsu waɗanda za su zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam wanda tukuna ba su riska da su ba, su ma dukkan suna cikin su. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, gwani. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Zalika, wancananka, Fadala ce daga wajen Allah. Me wancanan ka? Zalika, wancanan ka wato wannan zalika fadlullahi, wannan abin da Allah ya ba da annabci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan matsayi wanda manzon Allah yake banta da shi, fadlullahi, fadlan Allah shi, yu'tihi man yasha. Ko kace kuma zalika cewa annabi ya dinga karanta muku ayoyin Allah, kusan Allah, ma'ana wa'anda kenan Allah ya kawo musu manzon Allah, fadlullahi, fadlan Allah shi, yu'tihi man yasha, da yake ba wanda ya so. Duk wanda Allah ya sa yi imani da manzon Allah, yake bin shari'arsa, fadlan shi daga wajen Allah. Wallahu fadlul azim, Allah ma abucin fadala shi mai girma. Shi kuma Allah ya kare mana bayanin wato rashin kirki na Yahudawa, wato abin da Banu Isra'ila suka yi, wanda Allah ya ba su, ya karrama su, ya karrama su, ya ba su littafinsa, amma ba su ribatu da wannan baiwa da Allah ya ba su. Wannan me ake nuna mana? Kada mu zama irinsu. Domin ayoyin suka gabata Allah bai bayanin aiko manzon Allah, kuma yi bayanin kuma Alkur'ani ko ya aiko manzon Allah, manzon Allah kuma yake koyar da mutane Alkur'ani, yake koyar da su shari'a. To me yake gare mu? Mu san wannan littafi, mu tsosani shari'ar manzon Allah, shari'ar manzon Allah. Sai to ga wasu wanda su ma an ba su irin kwatankwacin wannan, shine Allah yake cewa, shine Allah ya ba mu labarin Yahudawa wanda su ma an ba su attaura, amma kuma bata amfane su ba. Sai shi masalul ladina humilu tawrata, misalin waɗanda humilu tawrata, aka ɗora musu nauyin attaura, aka ɗora musu nauyin aiki da attaura, aka ba su attaura kuma aka ɗora musu aiki da ita, shine humilu, aka ɗora musu nauyin ai kullifu, thumma lam yahmiluha, sannan kuma ba su ɗauki abin da ba su ɗauki nauyin da aka ɗora musu ba, ma'ana ba su yi aiki da ita ba, ba su fa'idantu, ba su amfanu da shiriyar attaura ba. Ga attaura an ba su, amma ba su amfanu da shiriyar ta ba. To kwatankwacinsu kamar salin himari, kwatankwacinsu wajen lalacewa da taɓewa kamar jaki ne, ya hamilu asfara, da yake ɗauke da niƙi-niƙin manya-manyan littattafai a bayansa. Ma'ana ga abu mai amfani amma baya fa'idantuwa da amfaninsa, sai dai wahala. Shine Allah ya kamanta yadda yake ga nauyi a kansu, ga wani abu mai amfani ba su amfani shi ba, kamar jaki ne. Kaga nan ma kamar Allah ya kwatanta su da jaki, ya kwatanta a da aka ba su kamar littattafai ne akan jaki. Rashin amfanuwa da jakin nan bai yi ba, kuma ba su amfani da shi ba. Jakin nan wahala kawai yake, son wahala kawai suke yi. To ma'ana mu kada mu yi haka, kan mu ɗauki littafin Allah ba ma amfanuwa da shi. Allah ce bi isa masalul qaumin ladina kazzabu bi ayatillah. Allah ce tir Allah wadai da kwatankwacin mutanen da suke karyata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya datar da mutane azzalimai akan abin da yake shine daidai. Allah ka datar da mu akan gaskiya. Sannan Allah sai ya karyata Yahudawa cikin da'awarsu cewa su masoya Allah. A cikin wannan akwai wanda za ka iya fahimta. Can musu yi aiki da attaura ba. Allah ya ce, Allah ya faɗa mana kuskurensu. Nan kuma sai suke Allah kuma ba mu labarin cewa suna cewa su ne makusanta Allah. To wannan da yawa daga cikin wasu sai su kauce wa shari'a, kuma suna ganin kuma su suka kowa a wajen Allah. Kaga su Yahudawa ba su ba abin da Allah ya ce su yi ba, kuma suna da sun fi kowa a wajen Allah. To mafiya yawan wanda suke ganin sun fi kowa a wajen Allah za ka samu ba su ba abin da Allah ya ce a yi. Domin shi wanda ya san Allah baya nuna ya fi mutane. Shi wanda ya san Allah baya nuna ya fi mutane. Shi.
Wanda ya san Allah, abin da yake yi, yana addu'ar Allah ya karɓa masa, yana kuma addu'ar cewa wani sa ma ya bai ji abin nan shiriya. Yana yau kansa fatan alheri, yana wani sa fatan alheri, yana ƙoƙarin yin daidai, yana ƙoƙarin wani sa ma ya daidai. Wannan wanda shi ne. To kul ya ayyuhal ladina hadu, kace ya ku waɗanda kuka yi addinin yahudanci, in za'amtum annakum awliya'u lillah, idan kuna riyawa cewa ku ne waliyan Allah, ku ne masoya Allah, min duniya su banda sauran mutane. Aka da wasu suke su masoya Allah ne, mutane masoya Allah ne a gani a'a, wai su ne masoya Allah, amma ban da su, ban da sauran mutane. To bai kamata mutum ya dinga haka ba. Ko wata ni'ima Allah ya maka, kaka ce a'a wai kai ne na Allah, wani kamar na Allah ba. In Allah ya baka, ya datar da kai, ya baka ilimi, Allah ya datar da kai, ya sa kana yin kiyamun laili, ka haddace alqur'ani, kana yin aiki da alqur'ani, kana aiki da hadisan manzon Allah, kana yada ilimi, kana da'awa, kana kiyamun laili, kana duk ayyuka na alheri kake yi, to kakka ce kai ne na Allah, wani kama na Allah ba ne ba. Bayan Allah ba sa haka. To suka ce kuna riyawa ku masoya Allah ne min dunin nasi, banda sauran mutane. Ma'ana duk wanda yake ba Yahude ba, wai ba na Allah ba ne ba. To in haka ne, to ga abin da.